Na daɗe da rasa ki, kuma idan na ji kin kira masoyi, na san ba ni bane.
Na san lallai haƙƙinka ne yake ta bibiyata.
Dan Allah dakata.
Sadiq fa baya son ki.
Zan yi soyayya da wani kuma ni zan zama ajalinsa?
Yaushe na gaya miki haka?
Shi ne ma dalilin da ya sa na mare ki.
Amma kuma da ƙarshe ta ce ajalinsa?
Eh, haka ne.
Ki faɗa min gaskiya.
Menene kuma zai ba ku mamaki?
Sai na goge nan daga zuciyarsa. Gaskiya ina tsoron mu'amala da mutanen ɓoye.
Ubangiji ya min wani lamani ta yanda idan na yi mafarki yakan zama gaskiya.
Me yasa zuciyoyinmu ba za su rinka bugawa kawai idan mun yi secu da juna? Bugun zuciyar Sadiq da Minal ikon Allah ne. Ke kuma yanzu aljanu ne za su ringa miki irin wannan aiki.
Lallai za ki ba da kyautar 'ya'yanki ga aljanu.
Na shiga uku.
Muddin kika tafi baki bani amsan wannan kudirin ba, to ki sani akwai ƙura.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Kishi kumallon mata, kishi al'adar mata, ya na iya da wadda ta gagari wuta, in ji kishiyar konanniya. Kishiyata. A wani sabon zubi da salo, a shiri mai dogon zango mai sunan Kishiyata, ƙasaitaccen kamfanin Alrahus Films Productions ya darkako da fashin baki da fassara kan barna da halakar da tsananin kishi kan iya jefa mata bisa tsagwaron jahilci da ƙarancin tauhidi.
Jamilu! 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 Jamilu!
Na'am. Ke dalacin shashashan banza, shashashan wofi. Wa ya ce miki ki kalli gabas? Muna tsula tsiyanmu, ya za mu kalli gabas? Juya gabas zaki ba ki kalli yamma.
Jamilu!
Kishiyata.
Kin ga wannan? Hayaƙi ne. Haka za ki ɗaka shi a cikin gidan nan. Ki barbaɗe ko ina har ƙofar ɗakin ta yadda za ta shaƙi ƙanshin a cikin hancinta. Idan har ta kusura ta shaƙi wannan, to zaman gidan nan sai ya fi ƙarfinta.
Kin ga wannan? Na wajen malam mai rahwanai ne. Wannan kuwa na wajen Hajiya Ruma ne daga Katsina. Wannan kuwa na Yagana ne daga Maiduguri.
Dubi gidan nan, daga ke sai yara guda biyu kacal, amma a bar gida kaca-kaca babu gyara haka.
To ce maka ne ba zan gyara gidan ba?
Ruwan dare gama duniya, kishi ya karaɗa duniya. Amma irin taɓargazar tsananin kishin da za ku gani a sabon shirin Kishiyata ya zarta misali, ya faskara, ya yi nesa da abin da hankali ka iya ɗauka.
Yau ni kake kallo kana gaya min cewa wai za ka raba ni da 'ya'yana. Za ka raba ni da 'ya'yana ka kai mata.
Kamran!
Shi ne yake sake kira.
Ɗanɗa, dan me zaki fita a gidana ina matsayin mijinki ba ki gaya min inda kika je ba?
Ka da Allah malam dakata. Dama ta kan wannan abin ne kake ta min hayaniya a kai?
Dama na dawo gida ne kuma na samu yara ba kya nan.
Kishiyata.
Kaso. A ina zan same ta kuma me zan yi da ita?
Aure!
Aure?
Kishiyata, kada ka sake a baka labari.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Menene shi?
Kishiya. Ni ba na son kishiya, kuma ba zan taɓa son ta ba.
Ilham, ba kishiya zan miki ba, amma ina so in sanar da ke cewar na haɗu da wata.
Dakata malam, ba na son jin wannan bayanin naka. Ka adana kayanka. Amma ina so ka sani, kada ka kuskura ka Ka goya wa zuciyarka soyayyar wata a kan tawa, ka nema mata nata mahallin.
Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bin adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya.
Kin ga daga nan? Daga nan na fito. Ina zuwa nan sai na ji zuciyata ta yi wani irin bugu.
Dole in duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa.
Wannan shine karo na biyu da zuciyata take irin wannan bugu.
Na kaɗawa duniya mai tunani.
Babu shakka kowane mutum yana da ɓarin bugun zuciyarsa, sai dai idan ba su saiti da juna ba. Shi kuma wanda kika fara bugun zuciya da shi, za ki aure shi, kuma yana da mata. Amma kuma kin san wani abin mamaki? Ke ce za ki yi ajalinsa.
Bakin ki ya sari ɗanyen kashi.
Ni ba zan yi ajalin wani, sai dai in ke ce za ki yi ajalin wani.
Abu gaibu ya fi ruɗar bin adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi, gwargwado wani bugun zuciya na
Assalamu alaikum.
Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Lafiya, menene kuma yake faruwa?
Babu komai yaya, yaushe ka shigo ne?
Rashin sanin shigowa ta a gare ki shine yake nuna cewar akwai abin da yake damun ki. Menene? Ki faɗa min gaskiya.
Yaya, kamar yadda rayuwarka take cikin ruɗani, ni ma nawa ta fara shiga haka.
Ban gane abin da yake so ki faɗa ba. Ki min bayani dalla-dalla.
Yaya, yau kwana 3 da suka wuce, daga mangariba zuwa isha, na fito daga ɗakin girki, sai na ji faɗuwar gaba wacce ban taɓa jin irinta ba. Bayan na tsaya cak, sai na ji zuciyata tana bugawa. Can sai na ji ta ci gaba da bugawa. In taƙaita maka bayani, zuciyata tana bugawa kamar yadda zuciyar Minal da Sadiq take bugawa idan sun yi saiti da juna. Amma ban san ko wane ne ba, kuma ban san daga ina yake ba.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zama da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
A nan ta ce mun za mu haɗu, mu uku, da kuma misalin ƙarfe 3. Kuma yanzu minti 5.
To ai yanzu mu biyu ne a nan, ba mu uku ba.
Idan na fahimci abin da take so ta ce, tana nufin da ni, da ke, da kuma ita. Amma kin san ni gaskiya ina tsoron mu'amala da mutanen ɓoye.
Ba na tunanin cewa akwai wani gagarumin matsala a cikin wannan al'amarin, tunda ita ta neme ki da kanta, ba ke kika neme ta ba.
To amma kuma wani abin mamaki, ranar da na fara ganinta da kuma ranar da na ganta a mafarki, kamannin sun bambanta. Wacce na fara gani a zahiri ba ita na gani a cikin mafarki na ba.
To an ce miki aljani yana kamanni guda ne? Ai caccanjawa yake yi. Duba ki gani, lokacin ya cika?
Bai cika ba yanzu da saura.
Dole ido ya zama da ƙwalla.
To menene abin damuwa a gare ki? Kamata yake murna da farin ciki. Ni fa irin wannan damar na rasa a gurin Minal. Amma ke yanzu gashi Ubangiji ya baki.
Ina son ki sani, bugun zuciyar masoya ce mai ido ya kalla. Babu wata soyayya sama da irin wannan, saboda ba a taɓa rabuwa a cikinta.
Yaya, tun kan na tsinci kaina cikin wannan yanayi, an gaya min cewa zan rinƙa jin zuciyata tana bugawa saboda wani. Ta ce min kuma zan aure shi, amma kuma wai ni ce zan zama ajalinsa.
Wace ce ta gaya miki haka?
Mariya ce ta gaya min.
Wace Mariyar?
Mariya tamu.
Mariya?
Eh.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi.
Nafisa!
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi.
Dama na san zaki zo, duk da dai kina cikin ruɗani. Amma babu makawa, kaddara ta wanzantar da sai kin zo, kuma gashi kin zo.
Na yanke shawara ne hakan yasa na zo. Kuma kamar yadda kika ce, ga mu nan mu uku a misalin ƙarfe 3.
Eh, gashi kuma mun haɗu mu uku da ƙarfe 3, sai dai abun zai canza, zai kuma 2 da 2.
Zuciya
Kamar yaya kenan?
Idan kin yarda da sharaɗin da zan faɗa miki, za mu sanya hijabi tsakanin zuciyar Sadiq da Minal. Ta yadda koda sun yi saiti da juna, zuciyoyinsu ba za su dinga bugawa ba. A yayin da ke kuma zuciyanki za ta koma tana bugawa tare da tashi. Amma kuma sai 2 na rana ko kuma 2 na dare abin zai dinga faruwa.
Me yasa zuciyoyinmu ba za su rinka bugawa kawai idan mun yi saicu da juna, kamar yadda Sadiq da Minal take yi?
Bugun zuciyar Sadiq da Minal ikon Allah ne. Tsarin zuciyarsa irin tashi ne, ke kuma yanzu aljanu ne za su ringa miki irin wannan aiki.
Ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Wai da gaske ne kin gaya wa Zainab cewar za ta haɗu da wani wanda bata san shi ba? Za su yi soyayya, amma kuma da ƙarshe ita ce ajalinsa?
Eh, haka ne.
To amma ɗazu da na ƙara fa tambaya ki ce mun fa kike baki gaya min ba.
Ni kuma? Yaushe muka yi haka da ke?
Mai tunani.
To ke aka kika san Zainab za ta haɗu da wani, wa ya gaya miki?
Babu wanda ya san gaibu sai Allah. Amma kuma wasu al'amuran tun kafin su faru, Ubangiji yana sanarwa da wasu bayansa 'yan kaɗan a cikin wannan duniya. Don haka, menene kuma zai baku mamaki?
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido.
Kina so ki gaya min cewa ke kina ɗaya daga cikin wa'annan bayin wanda Ubangiji yake sanar da su?
Ubangiji ya mun wani lamani ta yanda idan na yi mafarki yakan zama gaskiya. Sannan kuma wani al'amarin a hoton zuciyata nake ganin sa. Ne ikon Allah ne.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
To menene sharaɗin da kike so na yadda da shi kuma?
Za ki bani 'ya'ya guda biyu daga cikin 'ya'yanku wanda nan gaba za ku haifa.
A'a. Ba zan iya ba. Mu tafi.
Muddin kika tafi baki bani amsan wannan ƙudurin ba, to ki sani akwai ƙura.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari.
Na farko dai ba za ki taɓa auren Sadiq ba. Kuma daga ƙarshe ciwon zuciya ne zai kashe ki. Saboda kin saba da ka'idanmu.
Dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa.
Zuciya ko ina.
To ina so ki sanar da ni, yaushe ne al'amarin nan zai faru?
Wannan kuma ban sani ba, amma babu makawa abin da na gaya miki sai ya faru da ke.
Mai tunani. Mai tunani na bugawa zuciya ko ina na kaɗawa duniya. Mai tunani. Mai tunani.
To ke yanzu wani shawara kika yanke?
Ke me kike zaton zan ƙara cewa?
Ina zaton zaki kuma ki amince da ƙudurinta. Ba don komai ba, sai domin ki samu cikar burinki.
Babu buƙatar hakan. Za mu iya rabuwa da komai, amma ba za mu taɓa iya rabuwa da imanin ba.
Masu ciwon sanyi ko taho ko bakwa ko kawa.
Alhikima.
Su malaria, typhoid, maganin ba mu bar basir ba.
Alhikima.
Mazan mu da mata manya ban mu cire yaro ba.
Alhikima.
Waraka ta samu daga kunzo Alhikima Medicine.
Ina 'yan uwana mata masu fama da tsananin ciwon mara a lokacin da suke al'ada.
Alhikima cibiya ce da take aiki da magungunan da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar faɗin duniya da ma al'ummar jihar Katsina da kuma Sokoto, birnin Shehu, da Zamfara da birnin Kebbi. Wannan cibiya ta Alhikima tana alfahari yadda kuke karɓar magungunanmu kuma kuke aiki da su bisa tsari da ka'idar da muka gindaya muku. Muna ba da maganin hawan jini, muna ba da maganin ciwon suga, muna ba da maganin ciwon koda, muna ba da maganin ciwon zuciya da kuma hanta. Ɓangaren zamantakewa ta iyali, Alhikima tana ba da gagarumar gudunmawa wajen farfaɗo da darajar namiji daga lokacin da ya samu rauni. Kuma muna sarrafa maganinmu ya zama na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani. Amma fa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro, ana samun mu ne kaɗai ta wannan lambobin waya da kuke gani ko kuma inda ofisoshinmu suke na dindindin.
Cibiyar Alhikima tana miƙa saƙon gaisuwa a gare ku mutanen Sokoto.
Farin cikin ku shine farin cikin mu al'umma. Muna godiya.
Tuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye, cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Rai dangin gora ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi kwalisa tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan ɗaiɗai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11 Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giya Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.
Saboda shi ne abu mafi tsada. Kakkausan halina da kuma dagewa sai na samu Sadiq shi ne ya ja min wannan abu.
To ke yanzu kin haƙura da Sadiq ɗin kenan?
Ban haƙura ba. Zazzafar soyayyar da take zuciyata ta kasa sawa na haƙura da shi. To amma kuma da na da ƙudurin wannan aljana, wallahi gwara na rasa rayuwata.
Nafisa, kin san fa cewa aljani ba kamar mutum ba ne. Idan suka yi ikirari ba makawa sai sun aiwatar.
Ni fa dama ina jin ba tsawon kwana zan yi ba. Shi yasa kaddara ta zo a haka. Ina so in mutu muna tare, da sunan akwai alƙawarin aure na a tare da shi. Wannan zai sa ko bayan na mutu ya kasa mantawa da ni.
Zuciyar masoya.
Wai anti, me yake faruwa ne tunda muka zauna na ga kin shiru?
Babu komai, amma dai ina so in sanar miki daga yau babu ke babu Mansur.
Anti, me ya faru?
Wannan saƙon ba daga ni ba ne, saƙon iyayenmu ne. Idan kuma kina so ki ɓata ran iyayenmu, to ki ci gaba da kula Mansur.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya isa da fitowa.
Ya Fatima, kin shirya?
Sanda farin ciki ya ɓalla.
Anti, ni zan wuce.
Dole ido ya zama da ƙwalla.
A'a, ba makaranta zaki je ba? Ki tsaya ma zan bata sin sauƙi ki sai in wuce gurin aiki.
A'a. Bana buƙatar hakan, akwai inda na aike ta. Za ta karɓi min wani abu, sai ki tafi.
Dole in duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya.
Ilham, wai me yasa ƙaramin al'amari yake so ki mai da shi babba ne?
Na fahimci kai kanka ka sani, ni kuma ko oho. Jiya kwana nai ban rintsa ba, ina ta zillimi, amma kai ko a jikinka.
Ci haka. Shi yasa na baki lokaci domin na san zaki fahimce ni.
Wai kana kan batunka da ka ce min ka haɗu da wata?
Na ga miki cewa na haɗu da wata, amma baki bari ba na ƙarasa miki bayanin ba, kika katse ni sannan kuma kika kama fushi da ni.
Ai ƙarshen dai maganan na san ita ce, ka ce min ka haɗu da wata kana so ka aure ta. Tunda dai na san kai ba neman mata kake ba. Kuma a yanda na ga kana wani daddafe ƙirji, ƙarshe dai ka ce soyayya ta ce ta kama ka, za ka aure ta.
Yanzu dai kina buƙatar na ƙara miki wannan bayanin ko kuma ba kya buƙatar hakan?
In dai har za ka gaya min kai kana son ta ne ko kuma ita tana son ka, to ba na son ji.
Duk wanda Ubangiji ya ɗaura wani nauyi, to lalle dole zai tambaye shi hakkin wannan nauyin da ya ɗora masa. Inda a ce Allah subhanahu wata'ala zai bani daman kula da dabbobin duniya, to dole zan yi adalci a tsakaninsu. Ba zan taɓa bari wata ta cuci wata ba, dabba ma kenan, ballantana ɗan adam wanda Allah subhanahu wata'ala ya martaba shi.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya. Mai tunani. Mai tunani.
Wallahi ba zai yiwu ba. Akan ai min kishiya a cikin gidan nan, kwara na kashe ka na kashe kaina.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina bugun zuciya masoya duniya ya wuce mai ido ya kalla.
Zuciyata tana bani cewa Mariya tana mu'amala da mutanen ɓoye. Kai babu makama, wannan maganar tawa haka take.
Mai tunani.
To yanzu wani mataki za mu ɗauka? Don gaskiya ni tsoro nake ji, yaya.
Allah ne kaɗai yake wanzar da dukkan wata ƙaddara, yayin da addu'a take maganin dukkan wani bala'i. Ki sanya ido a kanta sosai.
Ya wuce mai ido ya kalla. Sun da farin ciki.
Na haɗu da Minal yanzu, yanzu haka da kwajenta nake. Mun yi alkawari da ita za mu yi aure. Saboda Sadiq ba ita zai aura ba, Nafisa zai aura.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina.
Ilham, me kike gudu da ba za ki saka min dukkan yardarki ba?
Abdul kenan.
Ni ina ganin mai zumunci, amma maganar soyayya tsakaninmu mu ajiye ta a gefe.
To me yasa?
Abdul, kana da kima da kuma girma a idona. Amma da zarar mun fara soyayya, za ka nemi wannan girma da kiman ka rasa. Sabida ni ina da tsananin kishi da kuma sanya ido akan abin da nake so.
Ilham, ki faɗi dai yadda kike so a yi, ni kuma zan kasance haka, kuma zan kiyaye.
Abdul, kar fa ka manta, kai mutum ne mai farin jini. Ƙa'ida ba za ta yi aiki a kanka ba. Idan ma na ɗora maka, ƙarshe ni zan sha wahala.
Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla. Ko'ina na kaɗawa.
Ma'ana, kina so ki zo matar aure na hoto ne a gare ki?
Nasir, kai kaɗai ne na yadda da shi. Kuma kai kaɗai ne wannan masoyin da zai bani wannan kulawar da gaske.
Na yadda zan miki hakan, amma akwai sharaɗi guda biyu.
Ka faɗa na ji su.
Idan na aure ki, ba za ki taɓa neman saki daga gare ni ba. Sannan kuma abu na biyu, ba za ki taɓa ci gaba da soyayya da Sadiq ba.
Ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya rufe bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.